A kowane watan Disamba na ƙarshen kowace shekara, al'ummar Najeriya na fama da matsalar man fetur, amma a wannan shekarar abin ya sha bamban, domin har an shigo sabuwar shekara al'umma na ci gaba da kokawa game da matsalar man fetur a Najeriya. Wannan dalilin ne ya sa muka ziyarci ciyaman na IPMAN mai kula da yankin Sokoto domin jin ko me ya kawo canji a wannan shekarar, ga abin da yake shaidawa al'umma.
Sunana Abubakar Usman, Chairman Independent Petroleum Marketer na jihar Sokoto, wato ƙungiyar IPMAN ta Najeriya ya baki ɗaya.
Masha Allah, ranka ya daɗe, gashi matsalar man fetur ta sanya manoma kokawa na rashin samun isasshen noma musamman a wannan shekarar. Me za ka ce game da su manoman da kuma matsalar man fetur ɗin?
To, manoma su yi haƙuri saboda sun yi daidai da wata matsala wadda ta to ƙarshen shekara. Wannan matsalar man fetur mafi yawa ƙarshen shekara muna haɗuwa da ita. To ta banan ce ta himoni sosai saboda abin da ya ƙara kawo mata matsala gas. Gas ɗin da muke saya ga motocinmu mu je mu ɗauko man fetur ɗin nan. Yanzu gas, litar gas ₦900 take. To yin wannan ganin tsadar gas ɗin shi ƙara kawo mai fetur ɗin tsada. Sannan kuma an samu ƙaranta ta can kamfuna ba su da man fetur ɗin. Yanzu haka sai mutum ya je ya biya mai ya kusan sati 3 mota ce bata ko kai ga gate ɗin kamfanin da zai lodi ba saboda cinkoso na rashin man kwata-kwata. Duk da kamfanin da an Lagos zaki su kamfani fiye da kusan 100 ma na mai. Amma da wuya yanzu ki samu biyar uku su ne kawai adda mai, ko kuma za a waye gari ma duk Lagos ɗin ma ba mai. To gaskiya mafi abin da ya kawo wannan ƙarshen shekara ne za mu ce. Don kamar yadda mun saba ke san idan aka zo ƙarshen shekara mai yawa kamfuna suna dakatar da abubuwa su yi lisai-lisai. Bankuna kuma irin manyan kamfanin da ka ansa kuɗi a bankuna, su kuma bankuna dama za su rurrufe ƙarshen shekara domin su yi lissafi su mai da a mai da kuɗaɗe su ga halin da suke ciki. Yana hawa kowace ƙarshen shekara saboda duk abin da aka ce babu to dole sai a ɗan canza farashi. Amma in akwai abu da yawa to farashin zai dawo ƙasa. Haka ne gaskiya, tunda a da suna sayan litar naira nawa, ₦150 ma ko baya bayan nan 145. Yanzu an waye gari 280, 250, 260. Kun ga dole na ya zance duk abin da za ka kake sai 150 yanzu ya dawo 250. Kaga dole in baka da ƙari dole ka rage aiki. Wannan shi ne. To mun dai saba dai ana samu ba musamman nan ba baɗi ba ko shekarun nan. To wannan gwamnati adda wannan haƙƙin, musamman federal government. Ita take da haƙƙin da mutanen ƙasarta ta yi ƙoƙari dama tunda ta san ƙarshen shekara ana haɗuwa da matsaloli, kamata a ce su yi tanadi. Cewa ko da ƙarshen shekara za su sun tanadi mai mai yawa wanda zai isa mutane su yi bukukuwan ƙarshen shekara. Wannan shine wannan kira ga gwamnatin ake yi don mu sai mun gani za mu so. Idan ba mu gani ba, ba za mu iya sowa ba. Gaskiya mun yi ƙoƙari ko yaushe muna kiran mutanen mu da Allah su yi ƙoƙari duk da ba kaya amma su yi ƙoƙari dai su sayo, saboda idan aka so aka to shi zai sa mutane a sauƙaƙa musu cikin halin da suke ciki. Don duk yadda kake ganin tsada gwamma ka gani da babu. To gaskiya ko yaushe muna kiran mutanen mu su daure duk da haka ɗin, duk da ba daɗi ɗin, amma su daure. Kuɗin sun yi yawa sosai, su masu kamfanin sun tsawwala mana farashin yadda suka ga dama suke sayarwa. Su sa 220 a kamfani, 215, 225 ma. To ka sayo shi ka sa kuɗin mota ya kama kusan 260. To wannan ya za ka yi? To shine, amma duk da haka muna kira ga mutanen mu da su taimaka su daure haka ɗin duk da ba daɗi, su je su so su kawo saboda al'umma su ɗan gani su saya duk da tsada ɗin. Eh to da ba da laihin masu gidajen mai ba ne, laihin wajen sayowa ne. Dama yanda kashin kashi kashi yake, akwai independent petrol marketer, akwai major marketers. Wannan major marketers su suke da kamfuna wanda suke su direct gwamnati take ba su. In sun zo ne za ka iska nasu yana da sauƙi. Mu kuma independent petrol marketer a wurin su muke sayowa. Mu kuma in mun so akwai wanda su kuma suke saye a hannun mu. Kamar wanda yanzu bai da hali ya je can ya sayo mota a Lagos ko a Warri. Idan ni na je na sayo mota na taho kila wani shi kuma nan ɗan jarinsa rabin mota ne sai ya sayi hannuna. Shi ma wani na nan shi ma sai ya sayi hannunsa. Abin hawa hawa ne. To shi ne sa za ki ga abin daban daban ne. Wannan ya sayi da ƙari, wannan ya sayi da ƙari. Shi yake kawo wannan farashi daban daban. Eh to ai abin yana da tsari ai. Dama idan ka yi lodo daga depot can Lagos ko Warri, idan ɗan kai ɗan Sokoto ne ko ɗan Kebbi ko ɗan Zamfara, sai motar ka ta taho Gusau depot. Ta taho Gusau depot nan za a karɓi waybill ɗinka. Idan sun karɓi waybill ɗinka daga nan za a tura motarka a gidan man da za ta je ta sauke. Haka abin tsare yake ai. Duk Mota ta toto sai ta je Gusau depot ɗin nan, depot za ta tura ta zuwa gidan manta da za ta sauke. Kuma wannan suna akwai DPR masu kula da wannan, akwai ma'aikata da yawa masu kula da wannan matsalar. Gwamnatin tarayya wannan duk haƙƙin yara ta kanta ne. So mai daga waje haƙƙin gwamnatin tarayya na, don bata ba 'yan kasuwa dama su je su oda daga waje ba. NNPC da yake ta ce NNPC ta fara sayar da NNPC, NNPC tana da matsayin zaman kanta, amma dai har yanzu gwamnati bata cire hannayenta gaba ɗaya ga NNPC ba. Don haka gwamnati tarayya ita take da haƙƙin ta so mai ta wadata ƙasa da mai. Idan ta so ga man nan, dole a so a zuzzuba. Shi dai ita wannan ita hanya kaɗai ce ta kira ga wannan federal government. To gaba ɗaya abin da nake kira ga mutanen mu da su daure su yi haƙuri, su ci gaba da sowa. Mutum ya san cewa sana'ar da yake yi ba don riba kawai yake yi ba, har da don lada ma ana iya samu. Saboda idan ka je ka so mutane gari babu, bayan ka samu riba kuma kana iya samun lada. Sai dai riba mutane muna kira gare su da su tsaya su kwantar da hankali su duba su gani, kar mutum ya zo ya ce zai tsananta da yawa, tsanantawa bai da wani amfani. Muna kira gare su da su tausaya, su rage ma al'umma saboda al'umma su samu su ɗan rayuwa, rayuwarsu ta yi daɗi, rayuwarsu kuma ya zan cewa ta inganta. Wannan shi ne.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal.